Sai a buɗe shafi na 79. Wirdun naumi. Wa amma wirdukum inda naumi fa huwa an taqulu: bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. Amma wirdunku na lokacin kwanciyar bacci shine ku ce: bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu. Allahumma in amsakta nafsi faghfir laha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Allahumma qini azabak yawma tab'asu ibadak. Allahumma bismika ahya wa amut. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Thalasan, shi siga istighfari za a maimaita sau uku. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Je nauyi za ta ɗauka. Wat ta'awudh wal basmala wal fatiha. Sannan ta'awizi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal basmala shine bismillahir rahmanir rahim, wal fatiha shine alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, salasan, kafa uku uku. Kowace fatiha kinan za a karanta ta da ta'awizi da basmala a farkonta kafa uku. Wa ayatul kursi, sannan ayatul kursi, Allahu la ilaha illahu zuwa ƙarshe, marratan, sau ɗaya. Wa qul huwallahu ahad thalasan, sannan qul huwallahu kafa uku. Wal mu'awwidhataini, sannan falaki da nasi thalasan, kafa uku. To wannan yadda Sheikh Lasbar ya zayyana shine wuridin lokacin kwanciyar bacci. Sannan alwazifatul arusiyya. Alwazifal arusiyya, wato wurdin, an ce bambancin wurdi da wazifa, wurdi galiban mutum shi kaɗai ke yinsa, wazifa kuma ana yin ta a jam'i. Shine galiban bambanci tsakanin wurdi da wazifa. Sheikh Lasbar ya ce wazifa ta arusiya fahiya ita ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ko wa sallallahu sai zama wa sallama taslima. Na sha muku bayanin bambancin hukuncin lamin sallama, halin kisrarta da fataha, wa sallama taslima ko sallim taslima, yana komawa ga sigar salatin da aka yi amfani da ita. In ya zama sallallahu da sigar khabari, zai zama sallama da sigar khabari. In ya zama sallillahu, kinan sallillahumma da sigar ɗalabi, zai zama wasallim da sigar ɗalabi. Da haka za a ji wani lokacin na fatar sallama, a wani salatin kuma a kisrar ta sallim. To in ka koma za ka ga sigar farkon in khabariya ce, to sigar taslimi za ta zama khabariya, sai a mata fataha, wa sallama taslima. In sigar salati ɗalabiya ce, to sigar taslimi za ta zama ita ma ɗalabi, sai zama wasallim taslima. Amin ya rab. Summa al-fatiha wal ma'uzataini thalathan. To idan wato gabatar da ta'awizi, basmala, salati da taslimi, sai fatiha, sannan ta'awizi kafa uku uku, sannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa uku.
Jam'an za a yi gaba ɗaya. Sannan fadlun min Allahi wa ni'ma, shukrun min Allahi wa rahma, walhamdulillahi ala tawfiq, wa nastaghfirullah min kulli taksir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Shi ma kafa uku. Wannan duk muna yin su, mun ɗauke su duka mun sa cikin ai Riyadul Janna. Kafa uku. Sannan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan, shi ma kafa uku. Sannan subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik, subhanaka ma arafnaka haqqa ma'rifatik, nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu ala kulli shay'in qadir, sau uku. Shi ma za a maimaita jam'an. Sannan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wannan duk mun sa su a Riyadul Janna. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin.
La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin.
La ilaha illallah arhamur rahimin.
La ilaha illallah arhamur rahimin.
La ilaha illallah akramul akramin.
La ilaha illallah akramul akramin.
La ilaha illallah habibut tawwabin.
La ilaha illallah habibut tawwabin.
La ilaha illallah giyasul mustaghithin.
La ilaha illallah giyasul mustaghithin.
La ilaha illallah abadan haqa.
La ilaha illallah abadan haqa.
La ilaha illallah imanan wa sidqa.
La ilaha illallah imanan wa sidqa.
La ilaha illallah taladdufan wa rifa.
La ilaha illallah taladdufan wa rifqa.
La ilaha illallah ta'abbudan wa riqa.
La ilaha illallah ta'abbudan wa rifqa.
La ilaha illallah alqawiyyul jabbar.
La ilaha illallah alqawiyyul jabbar.
La ilaha illallah al-azizul ghaffar.
La ilaha illallah al-azizul ghaffar.
La ilaha illallah huwa rabbu kulli shay.
La ilaha illallah huwa rabbu kulli shay.
La ilaha illallah huwa qabla kulli shay.
La ilaha illallah huwa qabla kulli shay.
La ilaha illallah huwa ba'da kulli shay.
La ilaha illallah huwa ba'da kulli shay.
La ilaha illallah yabqa wa yafna kullu shay.
La ilaha illallah yabqa wa yafna kulli shay.
La ilaha illallah al-ma'bud bi kulli makan.
La ilaha illallah al-ma'bud bi kulli makan.
La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan.
La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan.
La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan.
La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan.
La ilaha illallah al-halim al-mannan.
La ilaha illallah al-halim al-mannan.
La ilaha illallah ar-rahim ar-rahman.
La ilaha illallah ar-rahim ar-rahman.
La ilaha illallah al-aziz as-sultan.
La ilaha illallah al-aziz as-sultan.
La ilaha illallah kullu yawmin huwa fi shan.
La ilaha illallah kullu yawmin huwa fi shan.
La ilaha illallah wahdah.
La ilaha illallah wahda.
Sadaqa wa'dah.
Sadaqa wa'da.
Wa nasara 'abdah.
Wa nasara 'abda.
Wa a'azza jundah.
Wa a'azza junda.
Wa hazama al-ahzaba wahdah.
Wa hazama al-ahzaba wahda.
La shay'a qablahu wa la shay'a ba'dah.
La shay'a qablahu wa la shay'a ba'da.
La ilaha illallah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu al-ihsan.
Shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
La ilaha illallah al-aman al-aman. La ilaha illallah al-aman al-aman. La ilaha illallah al-aman al-aman. الأمان الأمان من فتنة الشيطان. الأمان الأمان من زوال الإيمان. الأمان الأمان من زوال الإيمان. يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان. يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان. يا غفور يا غفار أنت خير الغافرين. اغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين. إلى قوله رحمه الله وختم الوظيفة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Har zuwa faɗin Sheikh Al-Asfar: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها وانفعنا بها عند شدائد والحاجة إليها يا رب العالمين. يا الله يا الله يا الله. اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء ولا تغالبنا عن طريق الهدى يا رب العالمين. يا الله يا الله يا الله. ثم تقول, ya ce sannan gaba ɗaya ku ce: أجب دعانا يا مولانا. أجب دعانا يا مولانا. أجب دعانا يا مولانا. أجب دعانا واسترنا. أجب دعانا يا مولانا. أنا واحفظنا ولا تخزنا يا الله. صلوات دائمات طيبات على محمد. Salasan sau uku. Salawatun da'imatun ɗayyibatu ala Muhammad. Salawatun da'imatun ɗayyibatu ala Muhammad. Salawatun zakiyatun ɗayyibatu ala Muhammad. Nan a gun rubutun na da aka samu kuskuren shigarwa. Ga ta a nan, wato salawatun da'imatun ɗayyibatu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan salawatun, sannan tahiyyatun zakiyatun ɗayyibatu ala Muhammad. Sai a gyara a can, domin nan shine asali, daga nan na ciri zikiran. Kun ga na farko shine salawatun da'imatun ɗayyibatu ala Muhammad. Na biyu kuma tahiyyatun zakiyatun ɗayyibatu ala Muhammad. Tahiyyatun zakiyatun ɗayyibatu ala Muhammad. Tahiyyatun zakiyatun ɗayyibatu ala Muhammad.
تحيات زكيات طيبات على محمد.
Tahiyyatun zakiyatun ɗayyibatu ala Muhammad.
تحيات زكيات طيبات على محمد.
Salasan sau uku. Sannan ya zal jalali wal ikram wal izzatil qahira thabbitna bil qawli thabiti fid dunya wal akhirah. Salasan sau uku. Zal jalali wal ikram wal izzatil qahira thabbitna bil qawli thabiti fid dunya wal akhirah.
والإكرام والعزة القاهرة ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة.
ذا الجلال والإكرام والعزة القاهرة ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة.
الجلال والإكرام والعزة القاهرة ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة.
إيه؟ ذا الجلال والإكرام والعزة القاهرة ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة.
والإكرام والعزة ثبتنا بالقول الثابت في الدنيا والآخرة.
Ka ɗauke wannan ba za a ji ba.
Amin, amin, ya rabbal alamin.
آمين آمين يا رب العالمين.
Amin, amin, ya rabbal alamin.
آمين آمين يا رب العالمين.
Amin, amin, ya rabbal alamin.
آمين آمين يا رب العالمين.
Sannan ya zal jalali wal ikram akhtim lana bil islam. Zal jalali wal ikram akhtim lana bil islam.
الجلال والإكرام أختم لنا بالإسلام.
Zal jalali wal ikram akhtim lana bil islam.
الجلال والإكرام أختم لنا بالإسلام.
Zal jalali wal ikram akhtim lana bil islam.
الجلال والإكرام أختم لنا بالإسلام.
Duk a riskar. Wabil babi salis wa salasin. To wannan shine wurdin wazifa na jam'i. Wa fil babi salisi wa salasina, a babi na 33 ne Sheikh Lasmar, shafi na 225 cikin Tanqihu Rawdil Azhar, ja'a zikru kayfiyati ibadati Sheikh Al-Asmar wa tartibi awradihi. Yayi bayanin tsarin wurdai da wato sauran ibadu, wazifofi na yau da gobe. Sun maƙala Alhaji Milad ba'da zikri anwa'iha wa adadi alha'ilati za'ilati ala qadri al-insani al-adi. Sannan magatakardan shi Sheikh Lasmar wanda ake cewa Milad, Hajji Milad, ya bayanin irin adadin zikiran da Sheikh Lasmar yake a kullum da nau'o'in zikiran da yake a kullum. Abin da ya faɗa ya wuce hankalin mutum na al'ada. Adadin da ya faɗa cewa Sheikh Lasmar radiyallahu ta'ala anhu yana yi a kullum na daga zikirai da nau'o'in zikiran yawan, to sai dai a babin karama, amma ba zai yi mutum na al'ada ya haɗa wannan adadin ba. To shi kuma ya ce na haɗa shi a kullum, rahimahullahu ta'ala. Wala ala sabili karama wa kharqil ada la yusta'badu suduruhu. To kuwa irin wannan adi da kawo a babin karama ta Allah ga bayinsa managarta da yake keta musu al'adar kaunu, to ba zai koru ba, zai yiwu a babin karama, amma a al'adance ba zai yiwu ba. Rahimahullahu ta'ala wa anna wa rahimana ma'ahu. Hada mulakhasu ma ja'a min azkari awrad at-tariq al-arusiyya. Ya jama'a, wannan shine a taƙaice mulakhas na bayar a dunkule, a taƙaice na rairaye bayanin wurdan ɗariƙar arusiya wa kulluwa kama la yakhfa. In muka kalli wannan zikirai tun daga wanda muka fara rana ita yau a unguwar Ɗorayi da yau da yanzu muka karanta, wanda su sanannu ne dama na sa su a Riyadul Janna, in banda 'yan gyare-gyaren nan da aka samu, in banda 'yan ƙare-ƙare da aka samu wanda nake cewa lallai a riskar da su a rubutu na gaba a gyara. To za mu ga wannan zikirai gaba ɗaya da sanannun da ma wanda ba mu sa ana yi a cikin Riyadul Jannan ba, dukkansu ruwaitattun zikirai ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Adiyatun azkarun wa adiyatun nabawiyya marwiya bi asani da sahiha, dukkan su an ruwaito su daga manzo Allah da isnadai. Duk da dai wannan faɗin da isnadai sai yayi tsohon karatu ne, batun isnadi yanzu ya zama wasa a gu bayan tahqiqi. Magana isnadi muna kan ka'idar ma'aiki kawai ta abin da hadisi ya kunsa shine hukuncinsa, ba wani magana isnadi. Isnadi wannan nau'i ne na rainin hankali, nau'i ne na yaudara, shi yafi yawa a cikin batun isnadi. Amin ya rabbi. Mana min takhrija dhiqul waqti, kuncin lokaci ma na kan littafin ya zama babba yasa ba a yi takhrijin maraji'u ba. Wannan duk yanzu bai da wani muhimmanci. Muhimmanci shine a cikin lafazi, me lafazi ya kunsa. Wa ma'ana haza, Ma'anar wannan anna ɗariƙar arusiya mislu gairiha min ad-duruqi sufiyya al-mustaqimati al-mabniya ala ittiba'i sunna. Sahibu salati, maraba da sahibu salati. Ma'anar wannan shine wato mala alai murtala, ko za ku dan bar sautin ya nisa ya haka, ku dan yi haka sautin sai ya fa nisa tunda ba nan. Shine cewa wato wurdan ita wannan ɗariƙa ta arusiya kamar sauran wurdai, ku batta nan ɗin mana zai wahala haka. To kamar sauran wurdai, kamar sauran ɗariƙu ne, ɗariƙar arusiya ta shiga zirin ɗariƙu madaidaita da suka ginu akan sunnar manzo Allah alaihi salatu wassalamu da aiki da sunnar a aikace. Don akwai ado da sunna, akwai aiki da sunna. Muna jin masu ado da sunna ba a ba sunna. Wannan zikirai da addu'o'i da wurdai su ne hakikar sunna. To amma yanzu waɗanda suke ado da sunna, ko in ce bil ahra neman abinci da ita, ba su yin wannan zikirai. Ba ma ba su yi ba ne, ba sa son su. Ba ma ba sa so ba ne, kawai suna yaƙar ayi. In kuwa ana batun sunna a aikace, to ga sunna a aikace jama'a. Allah ka raya mu kan sunna ta gaskiya, ka karɓi ranmu akan sunna ta gaskiya. Wal amalu bima ja'at bihi wat taqarrubu ila Allah ta'ala bima abadahu bihi nabiyuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan zikirai suna nuna mana a fili cewa arusiya ɗariƙa ce da aka gine ta bisa yin aiki da wurdai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kusantuwa zuwa ga Allah ta kan ibadun da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rayu a kansu. To akwai abin da ya kai wannan? Ka bauta wa Allah daidai da bautar da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi? Babu. Yawwa, babu. Balil arusiyya zadat ala kasirin min duruqis sufiyya. Kai ga ƙarin bayani, ita ɗariƙar arusiya ta ƙara akan yawa-yawan ɗariƙun sufaye min ala fi hazal majali, a fagen aiki da wurdan manzon Allah. Haisu abarat al-iltizamiha bi hadhihi al-ba'surati ala sa'id at-tadbiqi wa laysa mujarrad kalam. Domin a arusiya ne na ga shehunanta sun shigar da zikiran a aikace, sun lazumta su a yi, sun tsara su, sun ambata lokutan yi, sai dai in ba za ka yi ba, amma su sun fita. Gashi din mun ji yanzu yadda Shehu Lasmar ya tsara zikiran safe, zikiran yamma, zikiran lokacin bacci, zikiran mufradi da zikiran jam'i, duka wurdai ne na manzon Allah. Ba kawai magana ba ce, a aikace ne, an ɗora, an aika, an sa ka yi, sai dai in ka ƙi to kuma wannan ruwanka. An ce za a iya kai doki gulbi, amma ba dole ba za a yi masa dole ya sha ruwa ba. To amma sadda makiyayin doki ya kai shi gulbi, ai ya fita. In doki ya ƙi shan ruwa, laifi ya zama nami nawa, ba nami shi ba. Da haka kun ga shi Shehu Lasmar ya fita. In arusawa sun yi wannan zikirai, to doki ya sha ruwa, wa zai ci riba? Shi. In ba su yi ba, to doki ya cuci kansa. Don haka mai da shi ishirwa za ta dame shi, za a wayi gari ya ƙwari kansa. Allah ka kiyashe mu ƙwarar kai. Ina cewa arusawa, amma a gaskiyar magana harshe na ne yake faɗa, zuciyata tana cewa musulmi. Ina musu adalci saboda a littafan ɗariƙar su na ciro bayanan nan, don a shaidu kowa da irin ƙoƙarin da yi. Haka ne? To shi yasa nake ta ambatan sunan arusiya, amma zikiran nan na dukkan musulmi ne. Amma wanda Allah ya nufe shi da rabauta, na amin, saboda ma'aiki, domin shi rabauta nufin Allah ne. Abu Lahab sura ta sauka ta la'antarsa, tabbata da Abi Lahabin wata, kuma suna shiga gida ɗaya da annabi ne, sai sun shiga su raba ƙofa. Inda wannan tana sa rabauta sai ya zama ya rabauta, da ba rubuta masa ba ya taɓi. Allah ka kare mu. Yara zalika bi duyin kullu man qara'a ma saradnahu min kayfiyati tartibi Sheikh al-Asmar li awradi dariqatihi.
Duk wanda ya bi littafin Tanqir Rawdul Azhar, wanda Arusa suke ce masa Barmuni, da haka aka fi saninsa a gun yan Arusiya. To in ka duba littafin nan kamar da na faɗa, kaga na taƙaita bayanai, za ka gan su fiye da haka. Kuma za ka ga abin da na faɗa haka yake, cewa wurdan Shehu Lasmar duk zikirai ne na manzo Allah da aka ruwaito su. Wa ahammu min haza, mafi mahimmanci daga waɗannan, Masar Rabi rahimahullah, abin da Shehu Lasmar Allah ya rahama gare shi ya faɗa ƙarara fi ma lahu ta'alluqun bi darbil bandir, kan lamarin buga bandiri, bima ya nusu sarahatan, Shehu Lasmar ya faɗa ƙarara ala kauni hazil ala, cewa shi dai bandiri laysa tiyal hajarul asasi allazi buni alaiha hadhihi dariqal arusiyya. Ya faɗa ƙarara cewa ba bandiri ba ne tubalin asa, wato azhar sashi, ba da shi ba ne aka azhar sashi, kama yazunnu aksarun nasil yau, irin yadda mafi yawan jama'a suke zato, an ce arusiya bandiri kawai shine arusiya. A'a, akwai bandiri arusiya, amma a can lamba ta 1000 yake. Babban abin da aka gina arusiya kan zikiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi tayyibin at-tahirin. Fama an tazkuru dariqal arusiya ta tabadara ila mukhayyalatin nasi alatul bandir. Amma a yau in ka ce arusiya kawai abin da mutane suke tunowa bandiri. Amma kamata da an faɗi ba arusiya a tuno Riyadul Janna. Wa ma yu'idu biha min al-anashidi wa gina'il ash'ari war raqasat. Da yawa suna ɗaukan ma'ana arusiya rera waƙoƙi, murza muryoyi da kuma shiga jazba. Daƙaƙanar arda bir raqasi wa ma fi raqasi min naqasi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Daƙaƙanar arda bir raqasi, la ilaha illallah. Wa ma fi raqasi min naqasi, la ilaha illallah. Nan wannan yana cikin ala mai kyau ta ɗariƙar arusiya, amma idan an yi riko da me? Da asasi, shine me? Riyadul Janna. Amma in ba a riko da Riyadul Janna ba aka kama waɗannan, to ba za a samu natija ba, ba za a samu ba. Law kilta al-fayr laka amrin lam takun litasira nashwanan idza lam tajrabi. Da za ka auna kwaf 2000 na giya, ba za ka yi maye ba in baka kurɓa ba. Kakka isu da awo, kurɓi, kuma kakka isu da kurɓar kaɗaɗɗaka, kar ka isu da ɗaɗɗakar, kai tatul, gwargwadon shanka gwargwadon ƙoshinka. Yazidu zaman mama ta zaya da shurbatan min alma'i fa ajab min zaman zada bi shurbi. Sha ne wanda ana ƙara shi, ƙishirwarsa tana daɗuwa. Shine shan bege, ruwa na begen Allah, shi ƙara ƙishirwar soyayyar Allah yake yi. Saɓanin ruwan ƙishirwa, in ka sha ya kashe ƙishirwa, ka ji baka sansa, sai ka ji ruwan ya fita daga ranka. Amma ƙishirwa na begen Allah, in ka sha sai ƙishirwar ƙaunar Allah ta ƙaru, sai ka daɗa sha, ka daɗa sha, kana ƙara sha, ƙishirwa na ƙaruwa, ƙaunarka tana gaba. Shine fa ajab min zaman zada bi shurbi, mamaki daga ƙishirwar da shan ruwa ke ƙara ta. Wace ƙishirwa ce? Ita ce ƙishirwar ƙaunar Allah. Allah ka sanya mu daga cikin masu ƙaunarka. Allah ka sanya mu daga cikin masu begenka. Allah ka sanya mu daga cikin masu ɗaɗɗakar ruwan ƙauna wanda ƙishirwarsa take ƙaruwa da yawaitar shansa, har mu zama daga cikin wasabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna fi jannatin sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina alaiha mutaqabilin yadufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifuna fakihatin wa la midairin wa hurin inin kamsalil jaza'an bima kanu ya'malun. La yasma'una fiha lagwan illa qilan. Ya Rabbi ya Allah. Marhaban.
Ya nura aini, marhaban ya nura aini, marhaban ya nura aini, ya marhaban jaddal Husaini. Marhaban ya nura aini, marhaban ya nura aini, ya marhaban. Muna fatan mu yi wannan a cikin gidan aljanna tare da manzon Allah. Natijar kenan inda za a kai wannan kyawun sakamako. Wa innaka idza tadabbarta qawala Shaykh Abdussalam, ya kai ba arusi bisifatin khassa, ya kai musulmi bisifatin amma, ka lura da maganganun na Sheikh Abdussalam, tara annahu qad qayyada al-bandira bi shuruɗin takadu taj'aluhu mamnu'an ghayra mubahin illa li khawasin nas. Kaga ya sa sharuɗa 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 akan bandiri dan me kar ai wasa, dan ya zama na babban muhimmin a kaɗa ka zuwa ga zikiran manzon Allah. Su ba sharuɗa, kawai ka shiga kai bandiri ko ga sharaɗi gashi mun karanta da kuwa sharuɗan bandiri. Wa afzazil muridina nazaran ila shiddati zalikal qaid, yayi wannan tsanani domin kar wasa ya shiga, mutane su mai da bandiri mafaka ta wasa. A ga abinda wasa baya shiga cikinsa shine me riyadul janna. Wanzuru bi ma yati, duba sharuɗan bandiri cikin abin da zai zo. Albandiru wa shuruɗu inda Sheikh al-Asmari, ga sharuɗan bandiri ta sai a shirya. Masu kiɗan bandiri, ga sharuɗan bandiri. Bari mu ji mutum nawa ne masu yin bandiri a sharuɗan bandiri wanda shaihin bandiri ya zuba su. Ƙala Sheikhul Asmaru, Sheikh Lasmar ya faɗa shafi 199 cikin Tanqihu Raudul Azhar. Wa ammal banadiru, amma buga bandirai, fala tadribuha illa ba'da an tazara al-khamra. Kul kuka buga bandiri sai yayin da giyar ƙauna bayyana. Ma'rifatu ma hiya al-khamra, nace khamra, san ya san khamra, nace ikra, karanta shafi na 200 ka ji bayanin khamra daga bakin masaninta. Iskinil khamra sha'ashat fikas la tugadirni ayyuha shammas. Sai ya ce alamratu khamra hiya sukuru, shine mayi. To me mayi? Mayi na tabi'ati la wa hasha wa hasha lillah. Wasukuru ya ce me ma'anar mayi? Huwa al-ghibatu amma siwa Allah, ko al-ghaibatu amma siwa Allah ta'ala, shine kaman ce kowa ka fa gaban kowa sai Allah kawai. Wannan shi suke nufi da asukuru. Sadda zai zama baka san waye a damarka ba, waye a hagunka ba, waye a gabanka ba, waye a bayanka ba, ka ƙare awa a Allah. Wannan shi ake cewa da shi as-sukuru. Haka za a rafa al-khamrata al-gaiba amma siwallah, kuwa gabaran wanda duk ba Allah ba shine sukuru. Sukuru shine khamratu. Idan kana huwa sharɗul awwal min shurudi jawaz ad-darb bil bandir in Sheikh Abdul Salam al-Asmar al-Faituri rahimahullahu ta'ala. Kenan sharadi na farko, har sai ka tafi ka tafi ka tafi ka shiga cikin sukuru. Me sukuru? Ka mance kowa sai Allah. Sanda kake buga bandiri kawai Allah kake tuna. Kana buga shi, in tazkur bi wa bandirin fa wajhu ila Allah. Ilahi laysa li hawlun fa innal hawla lillahi, in laysa li hawlun fa innal hawla lillahi, wala min quwwatin illa ilahi quwwatullahi. Wa in tazkur bi bandirin fa wajhu ila Allah, wa in tazkur bi anfasin saffil qalba ya sa'i, fa innal daila maidanun dawilun ko qasirun fiha wallahi, wa shahid rabbaka al maula bi sirrillahi fillahi. Wannan haka malam yake faɗa a wannan yaran. Dan haka yake faɗa albanadiru indana subhatun bi akufil qawadiril arakina. Bandirai ya ce carbuka ne, ba ganga bace. Wanda bai kai matsayin ya riƙe bandiri a matsayin carbi ba, to ba bandiri yake bugawa, ganga yake buga.
Bi akuffil ya ce ƙadirawa, arakawa, mana na haƙiƙa. To bandiri a hannunsu ba ganga ce, carbi ne. Ba sa jin kiɗan, zikirin suke ji. Wani na huwallahu, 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 ya fana'i, ya tafi Allah. A juya wani kiɗa da kai kana jin kiɗa shi na Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, haka yake ji. Wani na azaliyun abadiyun, azaliyun abadiyun, azaliyun abadiyun, innaka abdu, innaka abdu, la tatakabbar, la tatajabbar, la tatajabbar. Wani na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha dum inta intan dum inta intan, la ilaha illallah. Kake subhan, carbuka ne a hannunmu. To in baka kai nan ba, gaskiyar magana da bambanci tsakanin kiɗanka da nasu. Ma kullu raqasin tabada kana min darabin, wallahi ya rukusu mazbuhan min al'alami. Ba duk kiɗan ba da duk rawar da ka gani take ta nishaɗi. Ya ce a tamu ba ta nishaɗi ba ce. Kwatankwacin rawarmu kamar rawar zakaran da aka sharɓa wa wuƙa ne. In ka gan shi yana fat fat yana harba kafa, ba maraba da ta ɗan bori, amma dalilin harba kafa daban-daban ne. Wancan naka da ya wannan Aisha, amma harba kafar iri ɗaya suke. Ɗan bori ya na kada yana harba kafa, ka kalli zakaran da aka sharɓa wuƙa ka ga abu ɗaya suke, amma ba abu ɗaya ne ya sa su yin abu ɗaya ba. Abu ne bambancin sama da ƙasa tsakani. Da haka suka ce ba duk rawa ba ce ta tafi nishaɗi. Wata rawar irin ta yankan zakara ce, yanka ne ya yanka, za ka ga ana harbawa, sai ka zaci rawa ce. Suka ce ba rawa muke ba. Laisa min ɗarabi raƙasuna, laisa min ɗarabi. Faƙala ƙulli billahi alaika, da haka tsakaninka da Allah, mal alaƙatu baina hadhihi albanadir allati tudrabu al-yawma ala sifati wal hay'a allati la takhfa ala ahad wa la tahtaju ila adna bayan, wa bayna albanadir allati la tudrabu la yadribu biha ashabuha illa ba'da al-ghaiba an kulli ma siwa Allah. Tambaya ya jama'a, yau meye gami tsakanin irin bandirin mu da muke kadawa a cikin gafala da rabkana da wasanni da wancan bandirin da Shehu Lasmar yake magana? Gami tsakani shi yana cewa sanda suke kada bandiri a gaiba suke kada shi, halatu sukuri, ba sa tuna kowa sai wa subhanahu wa ta'ala. Wa fil awradis saniya, in mutum ya koma al-awradus saniya na Shehu Lasmar har yau, shafi na 843, zai ga Shehu Lasmar na cewa ja'altu adribu bihi, na gamunna kada bandiri, iza shtadda biyal halu, in lamari ya tsananta gare ni, wa qawiya biyal wajdu, bege ya ƙarfafa tare da ni. Wala zalika ashara bi qawlihi rahimahu, da wannan ya zuwa ga wannan ya nuni da faɗin sa, ana harabi yalwajadu wa darabi bale. Ana harabiyal wajadu wa darabi bali. Sun mastamarra Shehu Alfaituri ƙa'ilan, shi Allah sabar ya ci gaba da bayani, ya ce wala tadribuha illa wa antum dahirun, kar ku buga bandiri in dai irin wannan namu ne na ahlul wajdi, to ya ce ka a buga sai da tsarki, minan najasati kulliha, daga dukkan najasosi. Wai za faraktum min al-hadara, in an gama halara, fala tadribuha, kar ka kuma taba shi. Wala tumakkinuha lin nisa'i wala lis-sigar, kar ku ba da shi ga mata ko ga yara. Fa inna zalika yadurrukum wa yadurrukum wa iyyakum thumma iyyakum thumma iyyakum an tadribu al-banadir li ajli dabiduna. Yace yin haka zai cuce ku, zai cuce ku.
A hirɗinku, a hirɗinku, a hirɗinku daga buga bandiri saboda neman duniya, saboda neman duniya. Fa inna zalika yadurrukum ma Allahi madarratan shadida. Buga bandiri dan duniya zai cuce ku cutarwa mai tsanani. Wala abda zalika, ya ce kuma bani wannan baya cikin abin da yake yardar da ni. A matsayinsa na murabbi ga dukkan arusa, ya ce to yana cikin kunci da ɓarin rasa zai zama ba a yi aiki da waɗannan sharuɗa ba. Wala man yaf'aluhu, ko wanda yake aikata ka. Wa man khalafa la yalumu illa nafsahu. Fafamu, wanda ya saba wannan sharuɗa, shi wani sama ce to kar ya zargi kowa idan ya ga sabanin abin da yake so, illa kansa, ya zargi kansa. Jama'a, waɗannan sharuɗa da yawa ma ba su taɓa jin su ba, jin su akwai da wasu ba su taɓa ji ba. Yanda jaraba za a yi kafin karatun nan, a ce a cikin sharuɗan buga bandiri sai an sami hamra, ka zagaya da tambayar me hamra, to masu ci da kaɗan ne, wataƙila za a zagaya gu da yawa. Me hamra? Sharaɗin da sai da shi ake buga bandiri, ka samu ba amsa. To gashi kuma sharaɗi na buga ba, amma san ci ba balle a aikata sharaɗin. To a wannan carbi da za ku gani na sarkin yaƙin Shehu Ɗan Fodiyo mai 12,000 nan, wanda lil asafi shadid ya yi ɓatan dabu. To wannan carbin da kuka ga mai ɗarin nan, haka duk sati sai an zagaye carbin nan. Ran halara za a zo a ji shi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, sai an zagaye shi. Sai khamra ta bayyana. To amma yanzu an kullum ma dabaru ake na rage, an samu ɗan kwas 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 kwas, an samu mai ɗan juya da tuntu, ga wani can ma na gano. Amma alhamdulillah, wannan ba yana nuna rauni ba ne, domin a hakan mutum zai haɗa adadin muhimmi da ya zama ana rikewa. Da yawa yanzu sun mamaye carbi, da yawa sai handset, babban carbi ke yana haka, to ba carbi zai zaro maka, handset zai zaro, zai maza ya duba ya gani ya shigo, an masa reply, tura da ya an gani, an buɗe mai aka ce, ko da sabon posting, mai duniya take ciki, mai ake kai, ya ga kyal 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 kyal, ya juya kyal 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 kyal, lokaci na ta tafiya. Al-lailu wan naharu hathithani ya'malani fika fa amal fihima. An sace maka damar ka, tana ta tafiya. Ba za ka yi wa ne ba, sai ka ga yau dan fari guda ɗaya a can, ka sa ɗan abu ka tsige, ce to ka tsige ne, muna tafi, muna tafi, sai ka ga biyu can ka tsinke, sai ka ga uku can, rannan kuma sai ka waye ka ga rabi ya zama. To ya za a yi? Ya za a yi? Tun ana yaƙi da ita ɗaya, biyu, uku, har sai an zo an sallama, an haƙura, ka miƙa kai. Kuma da me da wannan sakan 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 ɗin da ke bar ana ta kwashe maka waya, ta zo tana ta kwashe lokutan mutane, ta mai gurbin carbi, ko ba ka ba ne? Tsakani da Allah, yannan da za a ce a shafa da dumi ta matasan nan mai carbi a jiki, gaskiya ba su da yawa. Ana gana ka ba sai ka nuna ba. Kuma shi carbin nan, alhamdulillah, carbin nan da kuke ganin sa ala ce ta kuma ba sa son carbi. Saboda me? Me laifin carbi? Kirgar zikiri ake da shi, ba shi da wani abu illa ƙirgar zikiri da shi. In dai ka riƙe carbi, ba za a ci nama ba, ba za a yi gulma ba, ba za a yi gutsuri tsoma ba, subhanallahi za a yi, ko alhamdulillah, ko Allahu akbar, ko istighfar. Amma me yasa ba sa son sa? Saboda yana tunawa a ambaci Allah, su kuma ba sa son a ambaci Allah. Wala yazkuruna Allah illa, babbar sifar su kenan alqur'ani. Ko za su yi sai kaɗan, shi kuma carbi yana sa a yi mai zikiran kafira, su kuma ba sa son zikiran kafira. La zikrun illa qalila, saka ba sa shiri da carbi. Kuma tashabbahu lam takunu mislahum, ka kula ko kai da kake kai imani da zikirin, dan da ka manta carbi zaka zikirin yayi karanci. Haka ne kuma ga wani tsafin Allah, inda carbi shi kada sai ya tuna maka, sai baka haka ne ba, sai dai ka ji hannunka yana bi, Ba za ka wani ba, sai ka ji harshen ka ya kama. Rahmatullahi ala shahid al-masmum rahimahullahu rahmatan wasi'a. Har liman ransa ya fita daga jikinsa, wanda ya fita ransa ya fita a gabansu, suke tabbata mun cewa yatsansa da nake gani yana motsa nan sai dan sai fita ya daina. Wannan yatsan nasa na jan carbi haka ya dinga yi da shi tun da ya fita daga hayyacinsa, yatsansa motsi yake, bai daina motsa yatsa ba sai da ransa ya fita. Bi ma'ana yatsa ya saba da tasbihi, don haka sai gashi lokacin rintsin da ba zai yi ka motsa ba, Allah ya ci gaba da motsa masa shi. Wannan duk daga cikin falalar riƙe carbi ne, musamman a yanzu ga khatama ta taho. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan saurari bawa don ya ga wani maki ya bashi. Babban taron nan na khatima, kun sani ƙalubalensa iri-iri, gatansa kaɗan, amma shi ne mai gata. Kan ku manta carbi, ku yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil a farko da ƙarshe, a farawa da gamawa, a fili da ɓoye. Abin da yasa nake rufe karatuna da wannan tambihi, wanda dama ina yi ko ba dalili, amma sai zama da wani ƙarin dalilin. Ina zaune aka shigo da takarda, wanda kafin zuwan takarda, wanda wani ɗan uwa ya rubuto ta da sunan shawara dab da fitowa ta. To kafin a kawo takardar, a cikin yan uwa nan wani ya zo da magana kwabo da kwabo irin ta takardar. Shine ya zo ke cewa da ni wani ya mai waya daga masoya yana ba da shawarar me zai hana mu jawo hatima baya, a yi ta kafin zaɓen ƙananan hukumomi. Na ce saboda me? Ya ce saboda ana tsoron ko ana jin ƙishin ƙishin da raɗe-raɗin in sun gama zaɓe su hana yin taro, su hana dan su nakasa yin hatama. Na ce to wannan ne dalili? Ya ce. Na ce to rana ɗaya ba zan je, sakan ɗaya ba zan rage ba, ba yini ba, balle sati. Zan fito, ban yi niyyar magana ba ni kawai abin da na ce ku tafi hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ku ayyanta, ku bar wa Allah zaɓi. Mu ba mu da abin da ake rigima da ni a kai, wanda ya zama na tsari ne daga Allah ya saukarwa da ma'aikin Allah. Amma in dai tsarin a hannuna yake, to ni gona bar wa mai shi abinsa, ba ni da wani abu sai yadda yi. Don haka nake zaune lafiya. Kana shiga sai ya ban ma, sai kai ta taga-taga, da ƙarshe ka kasa ɗauka. Bar masa ka gani, wanda ya taso da doke shi. To sai wani kuma turuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, akramakumullah, shawara: alƙaluman siyasa suna nuna akwai alamun yin amfani da corona don hana mu gudanar da maulidin hatima tare da zagayen hatima. Don haka muna ba da shawarar idan zai yiwu a dawo da ranar yin wannan maulidi kafin yin zaɓen ƙananan hukumomi don kaucewa kaidin masu mummunan tanadi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamu alaikum. Ya turo mun wannan, zan fito aka kama. Ina ce to tun daga haka, wato wani abu ne daga Allah. Kai shi wanda ya kama wannan magar bai san wannan wasiƙa, wanda suka wannan wasiƙa ba san an min wannan saƙon ba. To sai na ce a jama'a, inda za ku kula da yadda al'amuranmu suke tafiya, ba za ku dinga damuwa da irin waɗannan al'amura ba. Da farko muna fatan zama gaskiya ba ne, zama labari ne ƙirƙirarre. To amma da yake malam ya ce ba a raina abu uku: labari, kai da mata, rarraunan mutum. Malam yana gaya mana wannan, za ka yi ji ka ce ya yi labari ne kuma ya zama haka. To a kaddara ya zama haka, yadda mai rubutu yake cewa alƙalman sasa sa nuna akwai yiwuwar yin amfani da da'awar ciwon corona don a hana khatama. Ni ko nake cewa da mai rubutu, tare da godiya gare shi da kyakkyawan yabawa, to mu kuma alƙalman yadda da ƙaddara suna nuna yiwuwar mu rungumi ƙaddarar da yadda ta zo.
Na mu ƙi fitar mu, in an hana mu fitar mu ba haƙura da fitar. Kamar da alƙaluman yadda da addu'a suke nuna yiwuwar mu ɗaga tafuka mu gaya wa ƙarfin nan buwayayye me yadda ya so ga wanda ya so a san da ya so irin yadda ya so, da yiwuwar mu wani alƙaluman mu roƙe shi kuronan nan ya kawar da ita cikin ƙanƙanin lokaci, ya kawo mana 'yanci mu ko ba a yanzu ba, sai ya kawo lokacin da za mu yi ta ba korona kuma. Da haka mu ba mu da matsala. Wannan shine ni abin da nake kai, kuma nake faɗa wa masu wannan damuwa kar su yi ta. Kuma in gaske ne, to ina ba da shawara, in gaske ne labarin, ina ba da shawara ga waɗanda abin ya shafa cewa babu hikima a yin haka. Kuma ko suwaye suke kai shawarwari irin wannan ba masoya ba ne, musamman haƙƙin mutanen da ba 'yan siyasa ba kamar ni. Ba kuma abin da na tarewa wani ɗan siyasa, ko mai ci ko mai nema. Duk da wani ɗan siyasa ya taso ni gaba, to zai kuskure babba. Saboda inda kamar da nake ta faɗa kullum, haka na faɗa a baya, inda zan yi siyasa to wasu ma suka yi balle. Inda zan siyasa ina sha'awar ta zan fito in yi ta ne, ba zan ɓoye ba. Ba na siyasa ba kuma na neman wa wani kujerar tun daga ta kansila har ta shugaban ƙasa. Ba na neman ko ɗaya, ba na neman wa kowa. Dan siyasa na da matsala da ni in fa ya iya siyasa. Amma in makiya za su je su laɓe jikin ɗan siyasa ce a karya shi, to ƙarshen ta ya zama na akasi. Garin karya ni ban karye ba, ka karya kanka. Musamman Allah shine shaida, ban har ta baya maganganun da na ta yi kenan. Tun abu yana ƙarami, yan gutsurtsu ma suka yi ta kunna ta, suka yi ta kunna ta ya girma. Da haka aka fara tsut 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 tsut, ko ba haka ba ne? Na jin koran Juma'a na yi karatun nan. Ba ma siyasa, ba ma neman wata kujera ta siyasa, ba ma neman wa wani. Muna fatan alkhairi ga masu nema da masu yi. Muna roƙon Allah ya zaɓa mana alkhairi. Don haka wanda yake a wannan layin ya tsaya layinsa, kuskure ne babba ɗan siyasa ya hauro masa. Duk da ba komai muke ba, ba kowa muke ba, ba mu isa komai ba, sai dai muna da wani abu mai haɗari wanda ake ce masa ture ka gatsiyar Allah, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma akwai wani.